Jama'a, barkamu da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ma'aikatan agaji a Haiti suna ta ƙoƙarin kaiwa ga yankunan da mahaukaciyar guguwar Matthew ta yi wa ɓarna. Yawan waɗanda suka hallaka ya zarta 100. Ko tsarin inshorar lahiya na gama gari zai yi tasiri a Afirka? Za mu ji ta bakin wani marar lahiya a Kenya. Aka ce noma tushen arziki. Kuma noma a nan gaba za ta ta'allaka ne akan tarakta mara matuƙi. Yayin da mahaukaciyar guguwar Matthew mai tahe da ruwa ke tunkarar gaɓar ruwan Amurka, Shugaba Obama ya yi shelar kafa dokar ta ɓaci a jihar Florida. Miliyoyin jama'a suna ta barin gidajensu. Can kuma a Haiti, inda guguwar Matthew ta kaɗa tun farko, garuruwa da dama sun zama kuhwai, kuma mutanen da suka hallaka sun zarta 100. Ga dai rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Bisa dukan alamu dai za a iya cewa bala'i na neman zama jiki ga al'ummar Haiti da ke fama. Waɗannan jama'a da mahaukaciyar guguwa tare da ruwan sama ta Matthew ta ritsa da su, suna ƙoƙarin tsallaka wannan kogi ne da ƙafa. Guguwar dai ta yi awon gaba da gadar da ta haɗa babban birnin ƙasar da yankunan kudancin ƙasar waɗanda bala'in ya fi shafa. Rugujewar gadar ta raba birnin gida biyu, kuma ta kawo cikas ga ayyukan ceto. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma hakociyar guguwa sun lalata gidaje. Yanzu waɗannan jama'a ba su da muhalli. Waɗannan yara kuma makomarsu a kullum na fuskantar bala'i. Cibiyar girgizar ƙasar da aka yi a 2010 ba ta da nisa daga nan. Saboda haka yaran ba suna cikin juyayi kawai ba ne, har ma suna ganin masifar ta yi musu yawa.
Yara ba su jima da komawa makaranta ba, kuma ruwa ya yi awon gaba da sabon yunifom ɗinsu.
An kwashe waɗannan yara ne daga yankunan gaɓar teku kafin aukuwar bala'in, kuma an ba su mafaka a babban birnin ƙasar. Ba su san lokacin da za su koma gidajensu ba ko kuma abin da za su taras idan sun koma. Yayin da mahaukaciyar guguwar ta Matthew ke dannawa Amurka, ana ci gaba da ɗaukar matakan gaggawa na shirya mata. Sai dai guguwar ta yi mummunan ɓanna a wannan matalauciyar ƙasa, kuma abin na neman fin ƙarfinta.
To za ku iya samun wasu bayanan akan mahaukaciyar guguwar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ministan kuɗin Najeriya ta zargi ƙasashe masu arziki da ƙungiyoyin ci gaban ƙasashe da yin ƙafa angulu ga ƙoƙarin da ƙasar ta ke yi wajen samar da wutar lantarki. In ji Kemi Adeosun, bai kamata ƙasashen yamma masu ba da agaji su yi adawa da yunkurin Najeriya na gina tashar samar da lantarkin mai amfani da kwal, saboda su kansu sun yi amfani da kwal ɗin wajen gina masana'antunsu. Ta yi zargin ne a wajen taron Bankin Duniya da asusun IMF a Washington. Mutumin da aka zaɓa don zama sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya na gaba, Antonio Guterres, ya ce yana son ya mai da hankali wajen kula da mutanen da suka yi buƙatar taimako. Mr. Guterres dai ya kwashe shekaru 10 a matsayin kwamishinan kula da 'yan gudun hijira. Za a miƙa sunansa ga babban taron majalisar da neman amincewarsa. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya, Staffan de Mistura, ya yi kira mai sosa rai na a kawo ƙarshen lugudan wutar da ake yi wa gabacin birnin Aleppo da ke hannun 'yan tawaye. In ji shi, sunan Rasha da Siriya zai ɓaci a tarihi idan suka ci gaba da fakewa da yaƙar tsahin mayaƙan ƙungiyar Nusra wajen lalata birnin da mazaunansa. Hukumar Lahiya ta Duniya ta kiyasta cewa a kowace shekara mutane miliyan 10 ne a duniya ke talaucewa saboda kuɗaɗen maganin da suke biya da kansu. Lamarin ya fi shafar ƙasashe matalauta saboda yawan cututtuka. To a yanzu haka ministocin lahiya da sauran masu faɗa a na Afirka na yin taro a birnin Nairobi na Kenya don tattauna batun samar da inshorar lahiyar. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Rita Kill mai shekaru 23 na markaɗa abincin da ɗan uwanta Edgar zai ci. Baya iya haɗiyar komai tun da aka gano yana ɗauke da sankaran makogaro. Mai kula da shi na markaɗa abincin ne sannan ta ɗura masa ta bututun da aka zira a cikinsa. Rita ta ɗaukar kanta ciyar da shi har ya warke. Ya ce ya rayu ne saboda irin wannan taimakon da ake masa da kuma samun magungunan da yake matuƙar buƙata.
Hawana kabisa juu.
Ba don tsarin inshorar lafiya ba, da yanzu na mutu, kuma ban ga laifin iyayena ba, saboda ba su da kuɗin da za su biya a kula da lafiyata.
Za a kwashe makonni 5 ana yi masa gashi na jinyar sankara a asibitin Nairobi, ɗaya daga cikin manyan asibitoci masu zaman kansu a Kenya. Dala 5,000 ne za a biya. Zai fi arha a asibitin gwamnati, amma kuma zai daɗe a cikin dogon layi wanda zai ɗauki watanni kafin a zo kansa.
You need very strong healthcare systems.
Ana buƙatar tsarin kiwon lafiya mai inganci sosai. Idan kana da al'umma kuma suka gane cewa suna da 'yancin a kula da lafiyarsu, to za su nemi tsarin kula da lafiyar da ya fi inganci, wanda kuma za su iya biya.
Tsarin inshorar lafiya na ƙasar Kenya na ta ƙoƙarin jawo mutane su shiga, inda suke zuwa ƙauyuka da ƙananan garuruwa domin nemo mutanen da za su shiga, yawanci daga waɗanda ba sa aikin gwamnati. Yayin da a yanzu tsarin inshorar lafiyar ya haɗa da asibitoci masu zaman kansu, marasa lafiya kamar Edgar za su samu kula da lafiyarsu da inganci kuma cikin gaggawa. Amma idan ana son dukkan al'umma su sami irin wannan kulawar, to fa tilas ne a gyara fannin kula da lafiya na gwamnati.
To a nan Birtaniya, wani kamfani ya kera tarakta ta farko da ba ta buƙatar direba. Ana jin cewa idan da kowane manomi a ƙasar zai yi amfani da taraktar, to za a ƙara samun eka 160,000 na noma. Ga dai ƙarin bayani daga Isa Khalid.
Wannan dai ita ce ake kira hannun huta. Motar tarakta ce mai tuka kanta. Motar mai nauyin tan 12 na iya tsaye da kanta kusan inci 1 tsakaninta da wani abu. Waɗanda suka ƙera ta sun yi amanna idan aka yi amfani da ita a gonakin Burtaniya, za a iya noma ƙarin hekta 160,000.
Abin da muke dubawa yanzu shine sauyin da za a samu nan gaba a fannin noma. Hanya ɗaya ita ce ta bunƙasa harkar noman ta hanyar amfani da motoci masu tuƙa kansu.
Tana aiki ne bayan an haɗa siginar waya da bayanan da aka samu daga wasu na'urori 110 masu taimakawa. An dai daɗe ana amfani da na'urori wajen aikin gona tun lokacin da ake amfani da dawaki wajen jan garma. Sai dai kuma kusan duk abin da ake yi sai an haɗa da bil'adama. To amma wannan ne abin da zai zo nan gaba. Tarakta mai tuƙa kanta wadda za ta iya zagaye waje kuma ba ta buƙatar daina aiki ko da da daddare. Amma duk da haka wasu na ganin wannan zai iya sa a yi asarar ƙwarewar da mutane suka yi. Noma ba tare da amfani da hannu ba na nufin raguwar ayyukan yi da kuma hasarar fasahar noma da ake da ita tuntuni. Amma a duniyar da ke ƙara tumbatsa da jama'a, samar da ƙarin amfanin gona daga gonakin da ake da su a yanzu ka iya kasancewa makomar noma a nan gaba.
To a fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta fuskanci jinkiri wajen zuwa Zambia domin wasan cancanta zuwa gasar cin kofin duniya ta 2018. Da dai an shirya 'yan wasan na Super Eagles za su tashi ne a yau, to amma aka jinkirta tahiyar saboda matsalolin rashin kuɗaɗen da za a biya jirgi da kuma otel. Yanzu dai hukumar NFF ta ce 'yan wasan za su isa Zambiyar a ranar Asabar. To har yanzu a wasannin neman zuwa kofin duniyar, yau babbar rana ce ga 'yan ƙwallon yankin Kosovo waɗanda ke kara wasu ta farko a gida a gasar ƙasa da ƙasa. Za su fafata da Croatia a makwabciyar Albania saboda ana sake ginin filin wasan Kosovo. A fafata wadda suke yanzu haka, kawo yanzu Croatia na da ci 4 amma Kosovo tana nema. To daga ƙarshe, wani yaro ɗan Ghana wanda aka haifa kayan cikinsa a waje ya koma gida daga Birtaniya bayan an yi masa tiyata a Oxford. Ethan Suglo ya sami kyakkyawan marhabin daga 'yan uwansa yayin da ya sauka a filin jirgin saman Accra. Sun yi murna sosai da ganinsa bayan ya kwashe watanni 3 a Birtaniyar. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.